الرحيم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kama wannan dare na Litani bayan wani Lahadi, Lahadi 18 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1444, daidai da 8 ga watan huɗu shekara ta 2023 miladiya. Muna haɗuwa a wannan harabin masallacin Randa Bawul, anguwar Rogo, Sokoto, a wannan lokaci don gabatar da karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa, tafsir kenan, gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah shi muna muwafaƙa. Allah ya saka makon alkhairi ga dukkan masu jagoranci da ɗawainiya cikin wannan hidima. Allah ya sa cikin mizani. Muna cikin Suratul Hadid, mun fara ta jiya, aya ta 2 kenan za mu tashi ko ta 3. Lahu mulku samawati wal ard.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Rago daga farko kenan ko?
سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Na'am. Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Abinda duke cikin sammai da ƙasa ko da ƙasai sun yi tasbihi ga Allah. As-samawatu bakwai ne, al-arduna suma bakwai ne. To duka abin da ke cikinsu na halittu suna yi ma Allah tasbihi. Wa huwa al-aziz, kuma shine mabuwayi, al-hakim, mai hikima. Jiya cikin ma'anonin al-hakim na ambaci ɗaya ne ko biyu cikin uku. Al-hakim zul hikima, al-hakim zul hukmi, al-hakim zul ihkam. Duk sifofi ne da ya sifantu da shi subhanahu wa ta'ala ƙarƙashin wannan suna. Yana da hikima, komi na shari'arsa hikima ne, komi na aikinsa akwai hikima. Ko mu gano hikimar ko ba mu gano ba, abin da ke kan mu dai musallama mu tabbatar da komi Allah zai yi akwai hikima, da wanda zai maka daɗi da wanda bai maka daɗi ba, duka akwai hikima ciki.
Ka yi wanda dai kake iyawa, wanda ya fi ƙarfinka kuma cikin hikimarsa sai ya ɗauke maka. Akwai wani hadisi da ya ba da misali haka, wata mata ta zo ta tambayi Ummu na Aisha, me yasa mace mai haila in tana haila ba ta sallah ba ta azumi, sai kuma ta zo ta rama azumi amma ba ta rama sallah? Asuba an hana su sallah da azumi, amma shi azumi sai a ce a rama shi, amma bai yasa kuma ake rama azumi ba a rama sallah? Tana son ta san hikima haka ko? Sai Ummu na Aisha ta ce mata, mun kasance muna yin haka zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a umurce mu da rama azumi ba a umurtar mu da rama sallah. Haka kawai ta gaya mata ta ƙyale ta. Kun gane manufarta? Wato tana son ta karantar da ita cewa shari'ar Allah akwai hikima. Yana yiwa ka gano hikimar, yana yiwa ba ka gano ba. Me ke kanka? Ka sallama ma Allah kawai ka yi ta biyayya. Ta ce mu zamanin Annabi kawai an ce muna mu rama azumi, kada mu rama sallah. Mu kun bayan Allah ne, abinda Allah ya ce mu yi shi za mu yi. Mu ba mu tsaya muna tambayar me yasa ba, me yasa aka yi haka ba. Wato wannan kamar wani tone-tone ne wanda ba samu ba. An fahimta ko? Saboda haka ba wai sai ka gane me yasa aka ce ai haka ba. Wannan tone-tonen shi ya kai shi dan ga lalacewa. Allah ya ce ma Annabi Adam sujada, sai ya ce ai ya shi. Kaga shi bai yarda da hikimar Allah ba kenan. Shi yana son ya sa nashi salo. To don haka Allah komi nashi akwai hikima. Yanzu misali ga masu bincike nan ga zaman lahiyar jikin ɗan adam, sun gano cewa sallah ma tana taimaka ma jiki da ƙarin lahiya. Jiya ma daga wani postin an turo yadda gaɓoɓin ɗan adam ke amfana da sallah. Aka yi wani abun motsa jiki, aka kwatanta idan mutum ya je ruku'i, ƙasusuwan shi na baya da suke ɗan tattasowa, idan ya dawo kuma suke komawa, da ƙasusuwan hannuwa da na guwayyu, wannan tashi da ake da dukawa. Akwai ma wanda ya musulunta saboda haka, saboda ya ga ce ai ita wannan sallah ko ba don lada ba ya kamata a yi ta. Malam Babashi ya ce dai don lada aka sallah. To shi bature ya gano ma wato ko don zaman lahiya ya kamata a yi sallah, saboda ya gane sau 5 a cikin wuni ka zo ka yi alwala, ka zo ka yi ruku'i, ka yi sujada, a tashi a koman nan, a tashi a koman nan. Ya ce shi ma exercise ne. In musulmi wanda nake yin shi, shi yasa musulmi suna samun exercise ko ba su je wani exercise ba. To kaga wannan shi a duniyanci ma ya gano wannan hikima, balle wanda ke kallon abun ibada. Don haka akwai albarka ta wajen ibada, akwai albarka ta wajen mi rayuwa. Kamar azumi shi ma da yawa wayansu sun gano hikimar musulunci ga azumi, yana ƙara lafiyar jiki, to kuma ga ladar da ke ciki a shari'ance. Don haka shara'i'uhu kulluha fiha hikima. Shari'o'in Allah dukkansu kowane abu ya shar'anta akwai hikima ciki. Alimaha man alimaha wa jahilaha man jahilaha. Haka nan ayyukan Allah duka da yake yi dukkansu akwai hikima. Haka nan maganganun Allah duka akwai hikima. Ka duba Qur'ani ka gani hikimominsa, Allah ɗaya san iyakarsu. Don haka wajen hikima kenan. Sannan wajen alhukumu, hukunci, Allah kasancewar shi hakim, to kuma shi ke da hukunci, shi ke da ikon ya ce a yi kaza a bar kaza. Don haka shi ya kawo shari'a, ya ce ga halas ga haram, ga abin da za ka yi ka shiga aljanna, ga abin da za ka yi ka shiga wuta. Ya ce inil hukmu illa lillah, hukunci ba wanda ke gare shi sai shi Allah. Duka ƙarƙashin sunan shi ne alhakim. Al-ihkam kuma suka ce kyautata halitta. Allah shi ya halicci ɗan adam, ga ƙafafu, ga hannuwa, ga baki, ga halshe, ga kunnuwa, ga ido, ga wurin ba haya, ga wurin fitsari, ga shi ya sha bamban da sauran halittu. Allah ya ɗaga darajar shi da yawa. Ga aljani ya yi shi, ana jin alamomin shi amma ba a ganin shi. Ga sama ga ƙasa, ya kyautata su. Yau da gobe komi ta haɗu da shi sai ta yi mai tasiri, amma ban da sama ga ta nan yau da gobe ba a taɓa samun ta samu matsala ba. To saboda haka duk wannan cikin ihkam, kyautatawa. Allah shi yake halitta kuma ya kyautata halitta. Wannan ma ihkamul khalqi min sifatihi tahta hadha ism.
Tana cikin sifofin Allah ƙarƙashin wannan suna Alhakim. Don haka huwa al-aziz al-hakim. Sai ce lahu mulku samawati wal ard, shi ke da mulkin sammai da ƙasai, shi kadai Allah, babu wanda yake da su in ba shi ba, shi ke da su istiqlalan. Sannan kuma babu wanda ke tarayya da shi, shi kadai ne, babu wanda ya musharaka da shi. Sannan shi kadai ke da su, babu wanda ya taimaka mashi wajen mallakar su. Don haka mulki yana daga cikin rukunai na rububiya guda uku: alkhalqu wal mulku wat tadbir. Wannan su ne rukunan rububiya. To shi ke da mulkin sammai da ƙasai, sannan kuma shi ke da halittarsu, sannan kuma shi ke da tasarrufinsu. Wannan ƙarƙashin rububiya ne. Yuhyi wa yumit, kuma shi ke kashewa, shi ke rayawa. Shi ce huwa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allazi khalaqa al-mauta wal hayat, shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa. Mutuwa ma mallake shi ne, shi ya mallake ta, shi ya kawo ta dan ya yi mi yumit, kuma shi ya halicci rayuwa dan ya yi mi yuhyi. Shine nan sai ce yuhyi wa yumit, ta hanyar mi? Ta hanyar khalqul maut wal hayat. Shi ya halicci al-maut, shi ya halicci rayuwa. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan ya jarraba ku ku bayansa, ya fitar da wanda ya fi kyawun aiki, aikin shi ya dace da abin da Allah ke so, yadda ya aiko manzonsa da shi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yuhyi, shi yana rayawa shi Allah. Menene al-ihya? Abunda an sandararre sai ya mai da shi mai rai. Kamar yadda ake shuka ƙwayoyin abinci, ƙwayar dawa, ƙwayar gero, ai sandararra ce ko? Sai ga ta hito da tsiri rayayye, ɗanye kore shar, har ya ba da ganye, har ya je ya ba da tsaba. Ga mani ruwa ne, amma sai ya sarrafa shi, ya sarrafa shi, ya zo ya zama mutum ko wani halitta, har ya zo ya zama wani abu. Hal ata alal insan hinun min ad-dahr.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Hakika mutum an yi wani lokacin da ba kowa ba ne, dukkan mu an yi sadda babu mu. Daga baya aka same mu daga ruwa, har a zo a ce an samu ciki, har ta fara jin motsi, har a kai ranar haihuwa a hito da shi yana kuka, har ya zo wata rana ya fara rarrafe, har ya fara tafiya, har ya zo ya zama wani lokaci abin tsoro, ya an hango shi sai an kauce. To ga wani nan da ko lam yakun shay'an mazkura. Kaga Allah ya raya shi daga wannan ruwa. Wa yumit, kuma shi ke kashewa. Wato wannan abin da ya kasance ya samu rayuwa din, sai ya zo kuma ya cire mai rayuwan, sai ya koma sandarare kuma. Kamar shi wannan shuke-shuken itatuwa da ganyayyakin da suka fito da rai, yau da gobe sai a cire musu rayuwa, sai su bushe su sandare, shikenan su wuce. Shi ma wannan mutumin da ya taso ana cewa ga yanan ga yanan, wata ran sai ga hango shi ya tattankware, ya yankwane, in an hango shi sai a ce ku kama shi, ku riƙa shi, ku riƙa shi. Kai wata rana sai ƙasa, wata rana sai shikenan a tona ƙasa a rufe, ya je ya ɓace. Kaga amatahu shine allazi amata wa ahya, shine ma'anan daga cikin ma'anonin yuhyi wa yumit. Jiya na karatun shehin malami a Sheikh Ahmad Tijani Buruntum hafizahullah, yake cewa akwai wani kafiri, shi abin da ma ya saya musulunta saboda mutuwa kawai. Mutuwa ya yi nazarinta. Shi ba musulmi ba ne, yadda ya kalli mutuwa, ya kalli mutuwa, ya ce kai, wai me yasa mutuwa ne ta ƙarfin kowa haka? Kowa ta yi ƙarfin shi. Ya ce wai kawai sai a ce ita mutuwa ta kashe soja, ta kashe ɗan sanda, ta kashe gwamna, ta kashe sarki, ta kashe shugaban ƙasa, ta kashe yaro, ta kashe babba. Duk binciken da masu ilimin duniya ke yi, Sun kasa gano yadda za a warware matsalar mutuwa. Ya ce ai inda akwai iko ga mutane kai ya kamata su yi tunanin yadda za su warware matsalar mutuwa, su samu mata solution, maimakon ma a kirkiro jirgin sama. Kai ilimin da aka bata wurin kirkiro jirgin sama kamata ya bata shi wurin gano yadda za a yi maganin mutuwa. Ya ce to tun da ko ba a samu haka ba, ya san tafi ƙarfin kowa ne. Tun da ko tafi ƙarfin kowa, akwai wanda ke da ita, shi ko ya fi ƙarfin kowa. Don haka lalle ya kamata a bauta mai, sai kalmar shahada kawai. Saboda haka bari mu ji ƙarshen ayat da wani suna Allah zai rufe ta. Yuhyi wa yumiitu, sai ce mi?
Huwa ala kulli shay'in
Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka gani ko? Shi Allah mai iko ne akan dukkan komi. Duk sunan da aka rufe aya da shi, to akwai abin da ke da alaka da shi cikin ayan nan. Wato akwai ƙudurar Allah cikin mutuwa da rayawa. Babu wanda ke da ikon ya raya abu bai da rai ya sa mai rai, wallahi sai Allah. Babu wanda ke da ikon ya kashe mai rai kuma sai Allah. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Babu bai yiwa ga rai kowace rai ta mutu sai da izinin Allah, ma'ana sai da umarnin shi, sai da umarnin shi, sai in ya ce ta mutu sai ta mutu. Kuma ya ce kitaban mu'ajjala, kowanne rayuwar lokaci ne da aka sa mata ajali, sai ajalin na yayi. Duk yadda aka yi a kashe bawa bai yiwa ya mutu sai lokaci yayi. Ai mun gani ko ga shugaban ƙasar mu wannan da ke kai ko? Eh, ai an yi mishi abin da ya kamata ya mutu tun farkon mulkin, da Allah bai yi ba bai mutu ba, gashi nan har yanzu da ikon Allah zai sauka lahiya bi iznillah. Akwai wanda yake kuma shi kuma gashi nan yana kan mulkin ya mutu ba guda ba ba biyu ba, lokacin su yayi. Saboda haka ashe duk yadda aka yi akwai abin da za a yi wa mutum dan ya mutu sai ya zama sanadin rayuwar shi saboda ikon Allah. Ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ke son ya tsirar da shi daga yankan Fir'auna da yake yanke maza, sai ya ce a jefa shi ina jariri, a jefa cikin akwati, kuma a jefa akwatin teku. Teku ba dan gulbi ba ne, babban gulbi ne, gulbin gulabe ne. Aka jefa shi ciki shi kaɗai cikin akwati, kuma sai gulbin ya ja shi ya kai shi ganga gidan Fir'auna. Fir'auna nan shi ke yanka irinsu, yana neman irinsu ya yanka. Shi ne ajalin nashi inda Allah ya kaddara ya kashe irin shi ba iyaka. To sai Allah ya kai shi gidan shi kuma sai ya rene shi da kanshi. Kaga Allah ya tsayar da shi cikin sababin mutuwa. Abin da ya kamata ya zama sanadin mutuwar shi sai ya zama sanadin rayuwar shi. Sai ga shi an mai da shi wurin mamashi tana shayar da shi, Fir'auna na biyan kuɗi. To wallahu ala kulli shay'in qadir. Shi Allah mai iko ne akan komi. Duk abin da gaga Allah bai ba kawai bai tashi shi ba ne, ba abin da ke gagara shi. La yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Allah ba abin da ke gagara shi. Sai Allah ya ce wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ya ce
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Ya ce huwa al-awwal, shine na farko shi Allah, wal akhir kuma shine na ƙarshe, wal zahir kuma shine mabayyani, wal baɗin kuma shine ɓoyayye, wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi masani ne ga dukkan komi, ya san komi shi Allah. Wannan sunaye ne guda huɗu cikin sunayen Allah: al-awwalu, al-akhiru, al-zahiru, al-baɗin. Cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala da ya bayyana muna a cikin Qur'ani da Sunna su ne guda huɗu a nan. Akwai fassarori da malamai suka yi musu da yawa, amma babu wadda ta kai yadda manzo Allah ya yi musu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya fassara su da kanshi. Wannan tafsiri shi ake ce ma at-tafsirul ma'thur, tafsirin da aka samu, tafsirin da yake kowane inganci na Qur'ani shine a ce Allah ya fassara aya da kanshi. Na biyu, a samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara aya da kanshi. Na uku, a samu tabi'ai almajiransa ai sahabbai sun fassara Su kuma da kansu. Na huɗu, a samu almajiran sahabbai sun fassara aya. To duka wannan shine at-tafsirul ma'thur. Idan kana tafsiri da wannan, kana at-tafsir bil ma'thur, kana tafsiri da nasi kenan. To duk cikin su haga wanne ne gaba? Na Allah da kanshi. Game ya ce wa ma adraka mal aqaba, sai ya ce mi? Fakku raqaba. Kamar ya ce wa ma adraka mal haqa, sai ka fassara shi. Kamar ya ce was sama'i wa dariq wa ma adraka ma dariq, sai ya ce mi? An-najmu saqib. Kaga shi ya fassara abin shi da kanshi. To wannan tafsirin Allah da kanshi kenan, shine na ɗaya. To na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ga aya sai yayi bayanin ta da kanshi. Kama allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani ba su haɗa imaninsu da zalunci ba. To sahabbai sai suka fahimci wannan zalunci irin wanda ake tsakanin mutane, sai ce ba wannan zaluncin ba ne. Ai ga ita can cikin suratul Luqman sai ce inna shirka la zulmun azim. Kaga ya fassara ta da kanshi sallallahu alaihi wasallam. To shine nan ya fassara wayannan sunaye da kanshi, ya ce al-awwalu laysa qablahu shay, wal akhiru laysa ba'dahu shay, wal zahir laysa fawqahu shay, wal batin laysa dunahu shay. Haka manzo Allah ya fassara su. Allah huwa al-awwalu, shine na farko, laysa qablahu shay'un, babu abin da aka gabanin sa. Wato Allah shine ya zama farko a cikin ko ina da ko ina, farkon da bai da farko. Kuma ya zo cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu. Yana cikin Bukhari, kitabu Bada'il Khalq, ce kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu. Allah ya kasance tun azal akwai shi, babu abun da ya kasance akwai shi kahin shi. Usaimin rahimahullah ya ce inda akwai wani abu kahin shi, da Allah bai zan Allah ba kenan. Wannan abin da ya zan shi ba halitta ba ne kenan. To ya za a yi wani abu ya riga shi, alhali shi ya halicci kowa da komi? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Saboda haka Allah shine farkon da babu wanda ya gabace shi. Shine ce al'awwalu laysa qablahu shay. Ma'ana al'awwalu wanda babu komi kahin shi, shine asalin farkon komi da komi. Sannan ya halicci me? Ya halicci sammai da ƙasai, ya halicci al'arshi, ya daidaita akan al'arshi, kamar yadda za mu zo mu ji. Don haka wannan yana nuna Allahnmu da muke bauta ma ya riga kowa, ya gabaci kowa. Don haka kenan shine madogaranmu ta asali gaba ɗaya. Duk wani abin da za ka dogara da shi ba shi ba, shi fa fararre ne, daga baya ya zo. Akwai abin da ke da ƙarfi a kansa, shi bai isa a dogara da shi ba. Wane ne za a dogara da shi? Wanda yake kahin dukkan komi da kowa. Sannan ya ce al'akhir, Allah kuma shine na ƙarshe. Sai ce laisa ba'dahu shay'un, wanda babu komi bayansa. Ma'ana komi zai ƙare, shi Allah ya tabbata. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Don haka shine na ƙarshe bayan komi ya ƙare. An gane ko? Laisa ba'dahu shay, babu komi bayansa, komi zai ƙare ya bashi. Kaga an samu can farko shine kadai, ƙarshe shine kadai. Don haka yadda ya kasance farko ba kowa, haka nan kowa zai ƙare ya bashi. Kama a ce an samu bango gabas da yamma a duniya, ga abin da ya tare can, ga abin da ya tare nan. To shi Allah gaba ɗaya shine can farko kuma shine can ƙarshe. Wannan aka ce mishi al-ihadatu az-zamaniyya, shine kewayewa ta zamani. A zamanance Allah ya kewaye halittun shi gaba ɗaya, shine farko shine ƙarshe. Don haka su suna ina kenan? Su suna tsakiya. An fahimta ko? Suna tsakiya. Da babu su za a zo kuma ya zan babu su. Da babu su aka same su, shi yana nan. Za su zo kuma su kare, shi yana nan. Don haka ya zan na farko, ya zan me? Na ƙarshe.
Sannan kuma az-zahir, manzo Allah sai ce laisa fawqahu shay. Az-zahir yana kasance min az-zuhur, na bayyana. Allah shi bayyananne ne. Ana ɗauka wannan ma'ana ya kasance Allah ya yi komi bayyana. Haka ne? Domin komi ka gani nashi ne. Misali, in ka biyo kan titi ka ga wani gida wanda ya kama ka, me za ka ce? Eh? Ba wai kahin wannan, in kana son ka gano mai gida, ya za ka ce? Kai, wa ke da gidan nan? A me yasa ka fahimci akwai mai gida? Saboda kaga gida, kaga wannan gidan yana nuna akwai mai shi. Idan kaga wata mota ta burge ka, sai ka ce, kai, wa ke da wannan mota? Kana son kai me? Ka san shi. To ko da ba ka gan shi ba, kawai wata rana ana hira sai aka ce wanda ya aje motar nan da ka gani, sai ka ce eh, lalle ko za ka ɗan tuna wani abu da shi. To saboda haka duk abin da ka kalla da sama da ƙasa da kai kanka da sauran muduka da duk wani abin da ka gani kawai, to yana nuna akwai Allah. Saboda shi wannan abin bai kan shi ba, kun ba wanda ya taba cewa shi ya yi shi sai shi Allah. Bai da wani abokin hamayya da ke cewa shi ma shi ya yi mu, shi ya yi sama, shi ya yi ƙasa, babu shi. Saboda haka tabbas yana nunawa. Shine wani malami ya ce wa ajaban kaifa yu'sal ilah am kaifa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Yace fa wa ajaban, akwai abin mamaki, kaifa yu'sal ila, waya ake mutane har suna saba ma Allah, halan ba su san shi ba ne. Kaifa yajhaduhu al-jahidu, ko kuma me yasa ma wani ke musun Allah wai, wanda yake fi kulli shay'in lahu aya, komi akwai alama tadullu ala annahu wahid, wanda ke nuna Allah ɗaya ne. Komi ka duba kawai yana nuna Allah ɗaya ne. Saboda haka Allah shine az-zahir, kaga nan min az-zuhuri kenan, ko kuma az-zahir min al-ulu, wanda an bayyane, ma'ana wanda an maɗaukaki. To wannan fasara haka ta nuna, sai ce laisa fawqahu shay'un. Allah shine mabayyanin da babu komi sama da shi. Halittu manya-manya da Allah ya muna a duniya guda nawa ne? Guda biyu ne, sama da ƙasa. Sammai nawa? Bakwai. Ƙasai nawa? Bakwai. To ya ce shi ne wanda ya halicci sammai guda bakwai. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa 'ala al-arsh. Lalle Allah mahalicinku shine wanda ya halicci sammai da ƙasai a cikin wuni shida, sannan ya daidaita akan al'arshi. Wannan aya tana nuna me? Allah ya halicci sammai bakwai, ya halicci ƙasai bakwai, sai daidaita akan al'arshi. Kenan shi yana ina? Ya ce shine az-zahiru. Har sidratul muntaha, aje har inda aljanna take, aje har kursiyu, aje al'arshi. In aka wuce al'arshi sai wa? Wa fawqa al'arshi rabbul alamin. Allah mu yana can ya ɗaukaka sama al'arshi. To shine manzo Allah ce laisa fawqahu shay'un, shine ma'anan az-zahir, babu komai sama da shi, babu wata halitta da Allah ya can sama da shi, babu ta. Dukkan halittunsa suna ina? Suna ƙasa da shi, ƙasa da al'arshi ita ce mafi girman halitta. To da gare ta aka fara samun halittan Allah. Abunda da yau ƙasa ƙasa da ita kursiyu, kujerar shi, wadda ɗan Abbas ya ce maudu'ul qadamaini, da gare ta sai a zo ƙasa har zuwa sidratul muntaha. To ita magariyar tuƙe wannan, duk wanda ya hito daga sama bai wuto ta, duk wanda ya tashi daga ƙasa bai wuce ta. Nan ne mahaɗa tsakanin sama da ƙasa. Shi yasa ake ce mata as-sidratul muntaha, magariyan tukewa, domin na sama na yake tukewa, na ƙasa na yake tukewa. To idan aka yi ƙasa aka samu sama ta bakwai har zuwa nan ƙasa, nan ƙasa kuma a yi ƙasa har zuwa ƙasa ta bakwai, duk bayan Allah ne gaba ɗaya wurin nan. Shine az-zahiru laysa fawqahu shay'un. Allah shine maɗaukakin da babu kowa sama da shi, babu wanda ya sai je can sama da shi. To wannan kuma sai ya haifar maka tasiri, Ka fahimci cewa Allah kana can sama da kai, kai kana ƙasa da kai da bayan Allah duka. Shi yasa aka yi sujada sai a ce subhana rabbiyal a'la. Tsarki ya tabbata ga Allah na wanda ya fi kowa ɗaukaka, shine ga can sama ba kowa sama da shi. Shin abin ya yi kyau ko bai kyau ba haka nan? A ce Allah mu yana can sama gare mu gaba ɗaya, dubu muna ƙasa, bai daidai ba? Shi an daidai ba, haka an daidai. Haka Ƙur'ani ya nuna, haka sunna ingantacciya ta nuna. Duk wanda ya ce Allah na ƙasa to bai girmama Allah ba, bai ba Allah girma ba. Ƙasa wurin bayi ne. Me yasa ake sha'awar gidan sama ga mutane? Saboda akwai ɗaukaka a ciki, ko ba haka ba? Akwai ɗaukaka a ciki. Kowa ya samu gidan sama da yana so, ko ba haka ba? Sai dai ya tsufa ya ce to fa ya gaji da hawa. To shi Allah bai tsufa, bai gajiya, bai da siffa ta gajiya ga irin tamu ko kaɗan, kowace iri bai da. Yanzu mun fahimci ma'ana az-zahir ko? Wanda an maɗaukakin da ya zan kolin kolin kowa da kowa. Don haka da ka ɗaga hannu za ka yi addu'a sai ka yaya, sai ka shinhiɗa tafukan hannayenka. Me yasa ba ka yin haka? Ka kihe su ƙasa. Saboda wanda kake roƙo ka san yana sama. Allah ka bani kaza, Allah ka ti, Allah, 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 Allah ka taimake ni. Saboda ka san yana can az-zahir. Amma duk wanda a ƙasa ba Allah ba ne, duk ba Allah ba ne, duk bayi ne. Sai na huɗu ya ce albaɗinu, Allah kuma ɓoyayye ne, saboda ido ba su ganin shi. Ga ya can sama kamar kowa ya gan shi, ba a ganin shi a nan duniya, amma ana ganin halittun shi ga sunan ko'ina suna nuna akwai shi. Sai kuma ya ce albaɗinu, shi Allah ɓoyayye ne. Sai manzo Allah ya fassara me ma'anar ɓoyewar shi, ya ce laisa dunahu shay'un, babu komi koma bayansa. Malamai suka ce ma'ana babu abun da ke tare shi. In aka ce abu ya ɓoye, a ya kamata a ce ga hankali ana wani abu ya kare shi, ko ba haka ba? To shi Allah ɓoye ne ma'ana ga ganinmu, amma kun babu laisa dunahu shay'un, babu abin da ke tare shi. Duwatsu ba su tare shi, a ce sun tare shi bai ganin wane, wane yayi kaza bai gani ba ko bai sani ba, wane wane shi wannan. Ɓoyewansa ga halittunsa ba su ba da dama wani abu ya sha makance shi ba. La ya hajibuhu shay'an, la yahulu dunahu shay'un, babu abun da ke sha makancewa ga kuma bayansa. Shi Allah ɓoyewansa ga halitta bai ba wasu halittu dama su kare shi ga wani abu ba. Ba kaga sarki misali ko shugaban ƙasa ba yana da gida ba na gwamnati na mulki, a yi gate, a yi gate, ya shige can, ya shige can, ya shige can, ba shi ne girma gare shi ba, ya samu wurin da zai je ya ɓoye don security ko a sa gate kala kala, a yi katanga ta musamman, a sa waya ta security, a sa masu gadi da sauransu. To da ya shiga katangan nan yana ganin waje, abin da ake waje ya sani? Bai sani, sai an sanar da shi. To shi Allah ya ɓuya daga ganin halittunsa gaba ɗaya. To wannan ɓuya ba irin waccan ɓuya ba ce ta wayan ga masu mulki. A'a, komi bai kare shi Allah subhanahu wataala. Don haka za mu zo mu ji aya ta gaba za ta ce yana tare da mu ko'ina, shi mai ganin mu ne ko'ina. Shi yasa a ƙarshen aya sai ce mi wa huwa bi kulli shay'in alim. Akwai alaƙa ko babu? Akwai alaƙa tsakanin wannan sunan da abin da hito can. Akwai ihada zamaniya, akwai ihada makaniya. Sunaye huɗu ne, biyu sun yi ihada ta zamani, biyu sun yi ihada ta wuri. Al'awwal wal akhir me suka kewaye? Zamani, farko da ƙarshe. Az-zahiru wal baɗinu su kuma sun kewaye mi? Wuri. Yana saman kowa, sannan kuma yana ɓoye ga ganin kowa, kun ba mai sha makance shi. Kaga wannan wuri ne, wurin ɓoyewa wuri ne ko ba wuri ba ne? Wurin ɗaukaka fa wuri ne. Kaga wannan guda biyu suna tahiya da wuri, guda biyu suna tahiya da mi? Da zamani. Don haka Allah subhanahu wataala ya kewaye mu a zamanance, ya kuma kewaye mu a wurin da muke gaba ɗaya. Ko ina muna tsakiya, muna gaban shi, muna tare da shi.
Kuma ko ina yana cikin kula da mu. Idan ka fahimci wayannan sunayen, za ka samu natsuwa da Allahnka da ya halicce ka. Ya riga kowa, kowa zai kare ya bashi. Yana saman kowa, yana kuma tare da kowa. To yanzu me ya kamata ka yi? Ka sai ka natsu da shi, ka dogara da shi, ka nemi buƙata gare shi, ka yi mashi ibada, ka yi mai hidimar da zai yarda da kai. Don ba inda za ka hita ka bace mashi, koyo shi kana nan tare da shi. Don haka sai ce wa huwa bi kulli shay'in alim, shi masani ne ga dukkan komi. Tunda yana son kana ƙasa yana can sama, komi kake yana kallon ka. Duk inda ka shiga yana nan, kuma yana nan ɓoye ba ka ganin shi, amma ba abin da ka yi bai sani ba. Allah ka ƙara mana fahimta gare ka. Shi yasa babu hanyar sanin Allah kamar wurin sunayen shi. Babu hanyar sanin Allah kamar wurin karatun sunayen Allah da siffofin shi. Maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci a ɗalibai a koye shi kuma a koyar da mutane sanin sunayen Allah da siffofin shi. Hanyoyin da ake sanin Allah kenan mafi kusa, asma'uhu wa sifatuhu, da ayoyin shi na halitta da ayoyin shi na shari'a. Allah samu dace. Sai Allah ya ce:
والذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
Wannan sunayen akwai addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana tare da su. Kun san sunayen Allah ana roƙo Allah da su ko? Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. To wata rana Fadima da yan manzo sallallahu alaihi wasallam, ruwaya ta tabbata cewa ta zo wurin shi tana neman wata buƙata ta baiwa wadda za ta rage mata hidima. Sai ya ce ko dai in baki abin da ya fi wannan, ba ni da baiwa da zan baki yanzu, baiwa kake sai in samu miki koko in baki abin da ya fi wannan? Sai mijin tana nan, sai na Ali, ya ce ki ce a baki abin da ya fi baiwa. Sai ce to in kin zo kwantawa ki ce Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim rabbana wa rabba kulli shay munzil at-taurati wal injili wal qur'anil azim la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi. Sai ya ce antal awwalu laysa qablahu shay wal akhiru allazi laysa ba'dahu shay wal zahiru allazi laysa fawqahu shay wal batin allazi laysa dunahu shay aqdi 'anna ad-dayna wa aghnina min al-faqr. Wannan ita ce addu'a da ya koya mata, ya ce ta yi wannan ya hi mata. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda ya zo kwanciya yana wannan addu'a, kuma ya karantar da mu da mu yi ta. Duk wanda ya zo bacci ya yi ƙoƙari ya haddace wannan addu'a, ya riƙa karanta ta lokacin kwanciyarsa. Wato kana cewa ya Allah mahaliccin sammai bakwai da ƙasai, mahaliccin al'arshi mai girma, mahalicinmu, mahaliccin dukkan komi, wanda ya saukar da Attaura da Injila da Alƙur'ani mai girma, wanda yake buɗe ƙwaya da ƙwallon itatuwa, shi ke buɗe su su hitar da tsiri, kuma ba abin bauta da gaskiya sai kai ya Allah. Ina neman tsari da kai ya Allah daga dukkan sharrin kowane halitta wanda kai ke riƙe da makwarkwadarsa. Allah kai ne ƙarshe wanda babu komi, kai ne na farko wanda babu komi kahinka. Allah kai ne na ƙarshe wanda babu komi bayanka. Allah kai ne maɗaukaki wanda babu komi samanka. Allah kai ne ɓoyayye wanda babu komi koma bayanka. Allah ka biya muna basussuka, ka wadatar da mu daga talauci. To ka ji abin da kai sunayen nan guda huɗu wanda suke da ihada ta zamani da ta makani, ka kira Allah da su kuma ka roƙe shi ya raba ka da bashi, ya biya maka bashi, kuma ya wadata ka, ya raba ka da talauci. Da yana masu neman wadata? Aha, sakatare kana ciki? Ni ma yana ciki.
Ni ma ina ciki.
Allah ma ya ce yana ciki, ai shugaba ma yana ciki, kowa nan yana ciki. To wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Aqadi anna daina wa aghna min al-faqr. Wato sai da kai tawassuli da siffofin Allah da sunayen shi sannan kai addu'a. Dama ana son a yi tawassuli kamin a yi addu'a. Kuma daga nan ka shiga bacci, shikenan sai batun aiki da Allah, ka bar ma Allah aikin shi. A duba Hisnul Muslim, ina kyautata san za a same ta insha Allah. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Allah ya ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal ard, shine wanda ya halicci sammai da ƙasai. Waccan aya da ta gabata cewa lahu mulku samawati wal ard. Kamar yadda na faɗa, rukunai na rububiyya guda nawa? Uku: al-khalqu wal mulku wat tadbir. Ko to kaga sai ya faɗi mulki can, lahu mulku samawati wal ard yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nan kuma sai ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal ard. Kaga can ya faɗi mallakar su, nan kuma ya faɗi halittar su. Kaga an samu biyu kenan. Saura at-tadbir, sarrafa su, shi ma wasu ayoyi sai su faɗe shi. Saboda haka shine ya halicci sammai guda nawa? Guda bakwai. Wal ard, da ƙasa guda bakwai. Fi sittati ayyam, a cikin wuni guda shida. Thumma stawa ala al-arsh, sannan ya daidaita akan al'arshi. Ya'lamu ma yaliju fil ard, yana sanin abin da ke shiga cikin ƙasa, wa ma yakhruju minha, da abin da ke fita daga ƙasa, wa ma yanzilu minas sama, da abin da ke saukowa daga sama, duk Allah ya san shi. Wa ma ya'ruju fiha, da abin da ke hawa cikin sama zuwa sama kenan. Wa huwa ma'akum, kuma shi yana tare da ku, aina ma kuntum, duk inda kuke ya ku bayi. Saboda yana ina? Yana sama, kuma ya ce yana tare da ku. Za mu zo mu ji. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai gani ne ga abin da kuke aikatawa. Don haka halittar sammai da ƙasai cikin wuni shidda, malamai hadisi ya tabbatar da wannan wuni din daga Lahadi ne zuwa Juma'a, su ne wuni guda shida. Lahadi ɗaya ko Laitani, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, su ne wuni shida, wanda su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fara halittar ne Lahadi, ya gama ta Juma'a. Ita Lahadi ita ce ya halicci ƙasa turbaya, ita kuma ta ƙarshen Juma'a ya halicci Annabi Adam. To wayannan da ke tsakiya kuma duka kowace akwai abin da ya halitta a cikinsu, kowace ga abin da ya halitta a cikinsu. Shi yasa za ka ga wasu na cewa sun yi son wani Laraba bisa ga Talata, saboda an ce ran Talata aka ya halicci makaruhi, duk abin da bawa bai so, matsaloli matsaloli ran Talata aka halicce su. Shi ko haske ran Laraba aka halicce shi. To amma ba a ce mu canfa su ba. An fahimta ko? Ba a ce mu canfa su ba. Ita ko Alhamis aka halicci dabbobi wanda aka yada su a cikin ƙasa. To saboda haka kowace cikin wunin nan akwai abin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta a cikinsu. Na'am, sun mastawa alal arsh, sannan ya daidaita akan al'arshi. Wannan daidaita akan al'arshi sifa ce cikin siffofin shi nami na aiki. Akwai siffa ta zati, akwai siffa ta aiki. Siffofin Allah kashi biyu ne wannan ɓangaren, domin sai an ce akwai subutiya, akwai manfiya, ko a ce ijabiya da salbiya cikin siffofin Allah. An ce ijabiya su ne subutiya, siffofin da ya tabbatar maka shi kenan, kama al-ilmu, al-hayat, al-qudra, al-irada, as-sam'u, al-basar, sifofi ne nashi da ya tabbatar ma kanshi. Akwai kuma koraru, su ne salbiya ko manfiya, wa abin da ya kore maka, kamar ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, bacci bai kama shi ko gyangyaɗi. Allah kaga ya kore maka shi bacci dai ya tabbatar maka shi da rayuwa, ya kore maka shi gyangyaɗi dai ya tabbatar maka sami wato rayuwa, dan bacci kanin mutuwa ne, shi ko Allah baya yin shi.
To in bayan an kasa su suna tabbatattu din wayanda ya tabbatar ma kanshi, su kuma sai aka ce akwai sifatun zatiya, akwai sifatun fi'iliya, akwai sifofin zati wayanda yake bai rabuwa da su ko da yaushe, kamar su al'ilmu, alhayatu, alqudra, as-samu, albasar, al'irada, duka wayannan sifofi ne na zati. To su ko sifofi na aiki su ne irin wannan khalaqas samawati wal arda thumma stawa alal arsh. Kaga sifa ce ta aiki, ya halicci sammai da ƙasai, ya siffantu da me kenan? Alkhalqu. Shi yasa cikin sunan shi akwai me? Alkhaliqu. To alkhaliqu cikin shi aka samu alkhalqu. To saboda haka shi mai halitta ne, a lokacin da duk ya ga dama halitta sai ya halitta. Don haka sammai da ƙasai ya halicce su cikin wuni shidda. Yana da ikon ya halicce su cikin kyaftawa guda, cikin ƙasa da saka, domin shine inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To me yasa yayi su a cikin wuni shidda? Gashi yana iya su cikin ɗan lokaci kankani. Wallahu ta'ala a'lam. Malamai sun ce hikimar da aka gano ciki, na farko, dan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mu bayin shi su yi abubuwa cikin tsanaki. An gane ko? Ya nuna mu bayi su yi abubuwa cikin tsanaki. Sannan kuma na biyu, akwai jerantuwa cikin abubuwan da ya halitta. Akwai abin da ya kamata ya zo farko, sannan wannan ya zo na biyu, sannan wannan ya zo na uku cikin halittun nan da ya yi tsakanin sama da ƙasa. Kaga tsakanin sama da ƙasa wanne ne ya fara yi? Ƙasa. Shine magana mafi inganci, dan akwai saɓani. Wasu sun ce sama ya fara yi, wasu sun ce ƙasa ya fara yi. Amma dai magana mafi inganci ƙasa ya fara yi, sannan ya halicci ina? Ya halicci sama. Akwai ayoyi daban-daban wanda suka tabbatar da haka. Saboda haka akwai tartibi a cikin tsarin halittar tashi. Sannan na biyu, akwai koya ma bayi komi su yi shi cikin hikima domin zai fi inganci, amma ba kasawa ba ce. To saboda haka ranar Asabar ita ce radda bai halittar komai ba, inda an fara mi Lahadi an ƙare yaushe? Juma'a. To ran Asabar fa bai halicci komai ba a wannan rana cikin wannan tsarin. To akan wannan ne Yahudawa sai suka ce ai ranar Asabar hutawa yayi, wai hutawa. Saboda haka shi yasa da aka ce musu su zaɓi Juma'a ta zan ranar satin su ta Idi, sai suka ce a sun yi son ranar da Allah ya huta, ranar Asabar. Sai Allah ya musu raddi ya ce wala qad
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب.
Allah ya ce hakika mun halicci sammai da ƙasai a cikin wuni shida da abin da ke tsakaninsu. Ya ce wa ma masana min lugu, ba wata gajiya da ta same mu. To wanda bai gaji ba yana buƙatar hutawa? Ai aikin kawai cewa ne su kasance sammai bakwai, ƙasai bakwai da abin da ke tsakaninsu su kasance cikin wuni shidda. Umarni ne ya ba su, ya ce su kasance cikin wuni shidda, don ya sa musu lokaci ne. Inda ya ce su kasance cikin ƙyas guda haka za a kasance, amma sai ya ba su lokaci yadda yake son su tahi daki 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 har tsawon wuni shida. Sai ya ce wa ma masana min lugu, ba wata gajiya da ta shahe mu. Don haka ƙarya suke ma Allah da suka ce ya huta ranar Asabar. Allah bai gajiya. Gajiya siffa ce ta bayi, siffa ce ta mai rauni, kuma na ƙasa ce. Allah kuma bai da na ƙasa, da yasa yake tsarkake kanshi. Khalaqa as-samawati wal arda fi huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ard. Allah yana sanin abin da ke shiga cikin sama, cikin ƙasa ko? Ya'lamu ma yaliju fil ardi. Allah yana sanin abin da ke shiga cikin ƙasa. Me ke shiga cikin ƙasa? Akwai gawawwakin mai, duk gawar da ta shiga ƙasa Allah ya san da ita. Akwai shuka, shuke-shuke da tsirrai da sauransu. Akwai ƙarahuna, akwai ma'adinai, duk abin da ke cikin ƙasa ba wanda Allah bai sani ba. Wa ma ya kharuju minha, da abin da ke fita daga cikin ƙasa, duk Allah ya san abin da ke hitowa. Me ke hitowa? Wayannan ma'adinai din, wayannan tsirran, wayannan Shuke-shuke da sauran kayan ajiya da ya aje ciki, da wanda mutane ke ajewa, duk wanda ya ɓoye abu cikin ƙasa Allah ya san inda ya aje, amma kai kana ajewa kamanci, amma shi Allah ya sani. Don haka duk abin da ke shiga ciki da abin da ke fita Allah ya sani. Akwai abin da ke shiga cikin ƙasa, ruwan sama, su ma duk ya san da su. Wa ma yanzu minas sama, da abin da ke saukowa daga sama duk Allah ya sani. Me ke saukowa daga sama? Akwai wahayi ko shari'arsa, littattafan shi, akwai ruwan sama, akwai mala'iku, duk suna saukowa da umarnan sai aiki su koma. Wa ma ya'ruju fiha, da abin da ke hawa cikin sama, shi ma dai me ke hawa cikin sama? Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u.
نعم.
A lokaci ya tafi. Wato aikin mu duka na alheri yana hawa sama. Mala'iku suna hawa zuwa sama. Duk abubuwan da ke hawa zuwa saman nan Allah subhanahu wataala ya san su. Sai ce mi? Wa huwa bi kulli shay'in ali, wa huwa ma'akum, yana tare da ku aina ma kuntum, duk inda kuke. Wannan ma'iyya ma'anarta ma'iyya ce sahibiyya, ma'ana huwa yusahibukum, Allah yana tare da ku ko ina kuke, da iliminsa, da kiyayewarsa, da jinsa, da ganinsa. Me ke ƙara nuna mana wannan ne? Sai ce wa huwa bi kulli shay'in basir, shi mai gani ne ga dukkan komi. Ko innahu ne?
Wallahu bima ta'maluna
Wallahu bima ta'maluna basir. Allah mai gani ne ga duk abin da kuke aikatawa. Don haka yadda ya gaya mana yana can sama da zatin sa, to kun bai yiwa mu ce yana nan tare da mu da zatin shi, dan shi bai zama ajza'un, kuma guda ɗaya ne shi Allah. Don haka yana tare da mu da ganinsa, da kiyayewarsa, da iliminsa, da jinsa, da komi. Ba abin da kake wanda bai sani ba. Kamar yadda matahi zai ce muna Laraba suna ta ce muna tare da wata cikin tahiyar mu. Kamar yadda gashi dutse guda ne, kuna tahiya da mota ku ta gudu, amma gashi tare da ku kuma guda ɗaya ne. To saboda haka wannan ma'iyya ce wadda take amma, wadda ta shahi kowa da kowa, babu inda kake bace ma Allah. To ina ganin lokaci ko? Insha Allah ka tambaye. To za mu tsaya nan insha Allah. Mu tsaya muna tare da Allah, muna fatan Allah ya ci gaba da taimakon mu. Barakallahu li wa lakum, alhamdulillahi rabbil alamin.
A wannan baiwar Allah tana tambaya kusan kashi na ɗaya, wanda ya zo shaƙa ruwa ga hanci, to sai ruwan suka wuce har ya ji alamun ruwan a makoshinsa. Sannan kuma da yadda saboda zafi mutane ke zuba ruwa ga kai ga jikinsu, shi ma wannan ana so a sani, alaga ta mala.
To alhamdulillah, wanda ruwa suka kuce masa ƙila wurin jika kan ne ruwan suka shiga hanci suka kai mashi ga makoshi, a kuskure ne wannan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa alƙawalin abin da al'umma suka yi da kuskure ya yahe musu. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, inna Allaha qad tajawala li ummati al-khata wan nisyan wa mastakrihu anhu. Wannan hadisin da wannan aya sun nuna an yahe abin da aka yi da kuskure, sai dai a riƙa ɗauka taka tsantsan. Wannan kuma jika jiki da ruwan sanyi ko shiga cikin ruwa ba tare da aikin ganganci ba don a ji sanyi, duk malamai sun ce ba laihi. Yana daga cikin abin da aka yi rangwame ga mai azumi. Muna fata ko kurkure baki, duka wannan babu laihi, sai dai a yi da taka tsantsan kada a yadda za a yi zai wuce. Allah ya sa mu dace.
Na'am, tambaya ta gaba, ita wannan baiwar Allah tana cewa ta samu tsarki daga jinin haila. Sai dai kuma kafin ta yi wanka sai mu'amala aure ta haɗa ta da mijinta. To a nan wanka daban-daban za ta yi ko kuma wanka guda ya isa ma biyu?
To akwai malaman da ke cewa sai ta yi biyu, akwai kuma masu cewa ɗaya ya isa. Saboda haka magana mu ce mai ƙarfi, ta yi wanka biyun gaba ɗaya da niyya guda. Ta yi niyyar su gaba ɗaya sai ta yi wanka guda ya wadatar, domin siffar su gaba ɗaya guda ɗaya ce. Allah wani mai kawacin kawai da ya ce wa in tasawa al'amala ijtama'a wa fu'ila ahaduhuma fastami'a. Idan aiki biyu ya haɗu gaba ɗaya siffar su guda aka yi su da niyya kowanne cikin su, to sun wadatar ma junansu. Saboda haka wannan yana daga ciki. Saboda haka ta yi niyyar wankan haila da janaba sai ta yi wankan guda ɗaya ya wadatar musu, wallahu ta'ala a'lam.
Talaga ta mana kamar ranar Juma'a wanda ya ma'amala aure da iyalinsa kafin zuwa Juma'a. Shi kuma wannan wanka.
To kaga shi ma siffar su ɗaya, illa hukuncin su ne ya bambanta.
Shi ma mutum na iya haɗa niyyar su gaba ɗaya sai ya yi, za su wadatar mashi insha Allah.
To masha Allah, barakallah, iya abinda
Aljanna aljanna ko lahira. A lokacin gaskiya ban ɗauki yawa ban ɗauki tambayar da wani muhimmanci ba, shi yasa ban tsaya bincike akan ta ba.
Tunda nan duniya ba a ganin su. Na.
Amma dai daga baya na yi bincike akan ta, kuma na ga bayanin malamai cewa ba mamaki ya zan ana iya ganin juna, saboda akwai ayoyi da suka suna da ayoyi na da yawa cikin suratul Araf wanda ke nuna cewa wayanda duk suka yi mu'amala mummuna za a haɗa su gaba ɗaya da su da aljannun gaba ɗaya, ana musu hukunci guda. To kaga ko tunda za a haɗa su a yi musu hukunci, me yake nunawa? Za su iya ganin junansu. Sannan kuma irin ziyarar juna da za a iya yi tsakanin muminai, ba mamaki can lahira Allah ya kawar da wannan shamaki tsakaninmu, sai a ga juna tsakaninmu da su. Wannan akwai bayanin malamai a kai. Saboda haka in yana buƙatar ganin su, to insha Allah dama dan aljanna ko me yake so Allah zai mashi. Allah ya sa mu dace, wallahu a'lam.
نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.